Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Birnin Masoya, inda muke kawo muku wani maudu'i mai matuƙar mahimmanci mai taken tsakanin so da soyayya. Idan kuna tare da ni mai gabatarwa Autar Soyayya, a episode ɗin da ya gabata mun tsaya muku ne inda muke muku bayani game da kalmar so. Sannan kuma muka yi ƙoƙarin bambance muku ita tsakaninta da kalmar ƙauna. A yau zan ci gaba ne daga inda na tsaya, inda yau zan kawo muku kuma kalmar soyayya da kuma kalmar so, sannan kuma za mu ƙara bayani dangane da ƙauna tare da bege. Ku biyo ni don kasancewa tare da ni. Duk lokacin da wani ya ambaci kalmar soyayya, ya san cewa tana nufin musayar so ne ko ƙauna a tsakanin ɓangarori guda biyu ko fiye da haka. Bai taɓa yiwuwa a ce wane yana soyayya kuma a yi zaton cewa shi kaɗai ne bai da wanda yake musayar wannan son da shi. Ta nan za mu iya fahimtar cewa soyayya ba ta zama aikatau sam, tana nan dai a matsayin suna, sai dai a Hausar yau ana iya cewa su wane suna soyayya, ko wani ya ce kai za ka iya soyayya da ita? Idan har aka sami ƙauna a ɓangare guda, wato shi kaɗai yake santa, ita kuwa ko mai sunansa ba ta buƙatar gani. A nan ba a cewa suna ko suna soyayya, komai bala'in ƙaunar da yake mata. Haka in an juya lamarin ma ba ta sake zani ba. Idan aka sami ƙauna mai ƙarfi ko da tsakanin jinsi guda ne, ana iya ce mata soyayya matuƙar suna ƙaunar juna. Kenan lokacin da muke cewa wane yana son wance, sam ba ma nufin ita ma tana mai da masa cewa wai ita ma tana irin son da yake mata ko irin wannan ƙaunar. Wataƙila zuciyarta tana wurinsa ko wurin wani. In kuwa muka ce yana soyayya da wance, to duk suna ƙaunar juna kenan ake nufi. Saɓanin bege, shi kam wata kalma ce da take nuni da samuwar ƙauna mai tasiri a zuciyar masoyi yayin da ya yi nesa da masoyinsa, kuma yana da buƙatar a daidai wannan lokacin. A duk lokacin da ka ji an ce wane yana begen wance, to ƙaunarta ce ta taso masa alhali ba su kusa, ko ma Allah ya yi mata rasuwa, shi yasa ake cewa Allah ya kyauta ranar bege. Shi bege ba dole ne sai mutum ya yi furuci ba, ana iya ganewa ma ta yadda yake gudanar da lamuransa da kuma 'yan canje-canje da ake fahimta a rayuwarsa. Da yake so ko ƙauna su ne jigon batun da muke so mu tattauna a kai, to zai yi fa'ida mu fayyace su. Wannan kalma ta so muna ƙoƙarin keɓance ta ne a tsakanin namiji da mace waɗanda suke fatar su hayayyafa su yaɗu ta wurin wata gamayya. To sai dai kalmar a Hausa ba ta da faɗi kamar Turanci, wato love. A Turance love ana nufin so, soyayya ne da kuma saduwa. A Hausa kuwa hatta tsakanin so da soyayya mun bambanta. Mun bambanta. A ƙarshe dai za mu buƙaci rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama mana madubi yadda za mu ga tsabar soyayyar da ba mu ta taɓa ganin ta ba ko jin ta ba a rayuwarmu ta duniya. Soyayya tana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kuma tana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar wa lada sama da sauran ibadu gaba ɗaya. Tunda kuwa soyayya ta sami irin wannan matsayin, ka tabbata dole a kewaye da wasu dokoki da sharuɗa, dole mu kewaye da ita, domin kuwa shaiɗanun aljanu da na mutane ba za su bar ta kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya yi ta ba, ba kuma za su bari a aiwatar da ita kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa tare da Autar Soyayya a cikin shirinmu na tsakanin so da soyayya domin ji da fayyacewa da kuma koya da saurara sannan kuma da fahimta dangane da so da soyayya. Muna godiya sosai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni a koda yaushe. Autar Soyayya YouTube channel naku ne.